Wa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. A daidai wannan gabar kuma mun shigo zagaye na biyu inda za mu yi sharhi akan kanun da muka karanto muku tare da bakon mu kasancewa na tare da mu. Barkam da Umar.
To barka da Fa'iza. To a yau muna tare da babban ɗan jarida kuma editan jaridar The Deadline, wato Malam Nasiru Lawal, wanda kuma tsohon edita ne a kamfanin jaridar Daily Trust, wanda a yau shine bakonmu da zamu duba waɗannan kanun labarai tare da shi. Edita, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
To madalla. Yawa. To edita, mu fara kallon wannan kira da gwamnatin Amurka ta yi ga shi zababben shugaban ƙasar Najeriya, wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, na cewa za ta yi aiki tare da shi wajen cimma muradun Najeriya na tsaro da tattalin arziki kamar yadda ta bayyana. Amma bayan kiran kuma jam'iyyun adawa, musamman Atiku Abubakar da jam'iyyar Labour, sun yi caccaka da suka game da wannan kira na cewa bai dace ba, kira ne abin kunya. Har ma a baya akwai wata marubuciya 'yar Najeriya, Chimamanda, wadda ta rubuta doguwar wasiƙa zuwa ga gwamnatin Amurka tana cewa muddin fa Amurka ta goyi bayan Tinubu, to za ta zubar da kimarta a idan duniya. Shin me yake wato kamar wani irin dalilai suke dogaro da su na hana Amurka ta goyi bayan kowace gwamnati ce da a Najeriya ta zaɓa?
Wato yawanci haka yakan faru ne saboda irin kimar da muke kallon ita ƙasa Amurka da shi. Wato da yawa 'yan Najeriya suna ɗaukan cewa idan Amurka ta nuna abu yayi, to kusan duk duniya za ta ɗauka ma yayi. Wasu kuma suna ganin kila idan ta ce bai yi ba, duk duniya ma za ta ɗauka ta ce bai yi ba. To amma idan ka duba, kamar yadda na faɗa, muna ba abubuwan da suka fito daga ƙasar Amurka mahimmanci fiye da Kima.
kima.
Saboda ya kamata a ce mu 'yan ƙasa da abin da ƙasa ta damu da shi shine damuwanmu. Amma ka duba ko lokacin da suka yi barazanar cewa duk wanda suka kama da hannu a magudin zaɓe ko kuma ta da husuma dalilin zaɓe za su hana shi da izinin shiga ƙasarsu. Ka duba kuma lokacin da suka faɗi haka, yadda hakan ya yi tasiri a wajen mutane da dama. To duk irin waɗannan abubuwan mutane suna duba wace ce Amurka, sannan da kuma irin ƙarfin da take da shi a duniya. To su kamar shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen da ya wuce, da kuma ita jam'iyyar adawa ta Labour Party, abin da suke gani kamar yanzu tunda Amurka suka fito suka yi magana da shi zababben shugaban ƙasa, kamar duk wani ma challenge ɗin da suke da shi, ƙoƙarin da suke nuna cewa dai zaɓe bai yiwu ba, kamar duk zai sha.
Oh, to.
Shine abin da yake dan ba su tsoro. Amma ita Amurka kuma ya kamata 'yan Najeriya su duba su gani. Wannan ƙasa ce da take da abubuwa da yawa da take yi da ƙasarmu Najeriya. To kuma kwanaki yau 11 ya rage sabuwar gwamnati ta shigo. To su abin da zai dame su shine ya zammana kowace ma gwamnati ce ta zo, suna da alaƙa da ita, za su iya yin harka da ita yadda ya dace da su nasu ra'ayin. Saboda dai ko da yau kotu za ta zo ta ce zaɓen nan bai yi ba ko wani abu, ba a kai ga wannan lokaci ba. Yanzu idan Allah ya kai mu 29 ga wata, lallai lallai kamar yadda kundin tsarin Najeriya ya tanada, za a samu sabuwar gwamnati. To wannan shine ƙoƙarin da Amurka ta yi na ta kira shi zababben shugaban ƙasa, ta nuna mishi cewa to Su suna tare, maganan za su so su yi aiki tare da shi ta fannin tsaro da dai abubuwan dai da ya shafi ƙasashen guda biyu. Saboda ita Najeriya, idan ka duba matsayinta a Afirka da ma ƙasar baƙaƙe gaba ɗaya, tana da mahimmanci sosai, saboda muna da yawan mutane, muna da yawan jama'a. Akwai waɗanda sukan ce ma inda yau Najeriya za a ce wani dalili ya faru wanda ba a fata, to na ko hatsaniya ko wani abu, to idan aka ce 'yan gudun hijira sun fita daga Najeriya gaba ɗaya, yankin yamma, Afirka ta Yamma ba ma za ta iya ɗauke yawan 'yan gudun hijira daga Najeriya ba. To saboda irin waɗannan zai sa kaga Amurka tana ƙoƙari ta ga cewa da ita da Najeriya dai suna cikin wani matsayi na fahimtar juna. Wannan abin da suka yi ba sun zo sun ce zaɓen ka yayi ba ne, ba kuma sun ce wai a'a kada kotu ta yanke hukunci ba. A'a, su dai 'yan adawan ne, kamar yadda na faɗa, suke tunanin fa idan Amerika ta nuna cewa a shirye take ta yi aiki da shi zababben shugaban ƙasa, to fa kusan maganarsa kawai za ta burwa. Ai ita wannan fitacciyar marubuciyar da kai magana, ai kowa ya sani cewa dama duk da bata zo Najeriya ta yi zaɓe ba a lokacin, amma ta goyi bayan ɗaya daga cikin shi Peter Obi na jam'iyyar Labour.
jam'iyyar Labour. Peter Obi.
To kaga saboda haka abin da yake tunani, abin da yake cewa na zaɓe bai yi ba, zai yi daidai da nata ra'ayin. To shine dalilin da yasa ta rubuta wancan wasiƙa na cewa kada a yadda da zaɓen Najeriya. To amma kamar yadda na faɗa, ra'ayi ne na Amurka. Ita kuma Amurka za ta duba ta ga menene zai mata daidai a matsayinta na ƙasa, ba wai abin da 'yan Najeriya kaɗai za su gaya mata ko ya damu 'yan Najeriya kaɗai ba ne suke amfani da shi wajen ɗaukan matsayinsa.
za su gaya mata
Suna duba su ga ta yaya za su amfana, ta yaya za su iya matsar da wani buri nasu ko na siyasa ko dai yadda suke, tunda kaga dai a duniyan nan suna da wani buri ne ya zamana su ne na ɗaya a komai. In ana maganin ƙarfi, in ana maganin iko, ya zamana kowa yana kallon su ne, sai ina suka dosa sannan mutane za su.
To Allah ya mana tsari.
Amin summa.
Edita, mu je ga batun bashin nan shi ma da ya haddasa cece kuce da yamutsi mai yawa, wanda tuni wasu suke ganin cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya riga ya rasa nagartarsa tun bayan da ya ciwo basukan da ake ganin cewa a cikin shekaru 17 na tarihin kasan nan ba a samu wani yanayi da basuka suka yi wa Najeriya katutu kamar wannan ba. Baya ga shi ma jihohi duk sun ɗauki kamar al'ada ce ana ciwo bashi ne a yi ayyuka a barwa gwamnatocin da za su zo. Amma abin da ya ɗaure wa mutane kai shine har kawo yanzu shi zababben shugaban ƙasa bai taɓa ƙorafi akan wannan bashi ba, duk da cewa a yau saura kwana 11 gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ƙare, amma yana bin majalisa ta bashi dama ya ciwo bashin dala miliyan har 800 wanda suka wazo za su ƙunshi biliyoyin kuɗi. A me kake ganin, akwai dalilan cin bashin nan ne da 'yan Najeriya ba su sani ba, ya kamata a ce an wayar da kansu?
Gaskiya akwai dalilai da dama. Wato na farko da zaka ma duba shine, wato mu ƙasa ce da muka dogara da abin da muka samu daga sai da ɗanyen mai a duniya. In muka sai da mai, da haka ne muke samun kuɗinmu da muke iya amfani da shi ko wajen biyan albashi ko wajen ɗaukan harkoki ko gine-gine ko ayyuka dai da gwamnatoci suka yi. To an kai wani matsayi kamar lokacin da wannan cutar COVID-19 in ta zo da kuma wannan yaƙin da ake ta yi tsakanin Rasha da Ukraine, wato ya shafi abubuwa da yawa. Mu masu harkan mai sai ya zamana muna yin wani abin da kusan ci baya ne. Me yasa ya zama ci baya? Kaga muna sai da ɗanyen mai a ƙasashe, to amma kuma mu ba ma iya sarrafa, ba ma iya tace man nan a gida, sai ya kai ga mun kai waje. To sai ya zamana ko da mun sai da man mun samu kuɗi, mun samu daloli na shigowa, to kuma wannan dalolin maimakon mu iya amfani da su mu yi aikin da ya dace, sai mu ƙare muna biyan waɗanda suka saida mana da tacaccen mai. Wani lokaci kuma ma a'a, cewa muke kawai za mu ba ku ɗanyen mai, muku dawo mana da tatacce. To kaga kenan ba wani kuɗi za mu samu ba irin
Dole sai bashin da yake nan.
Dole sai ya kai ga an ci bashi. Da a ce mun buɗe, mun faɗaɗa hanyoyin samun kuɗi a Najeriya, abubuwa da dama da mun same su. To amma duk sai zamana duk Kowa kawai yana duba abin da ya fi masa sauƙin yayi.
To amma wannan bashi ba matsala ba ce idan aka yi la'akari da ɗorawa da ake ta yi akan na baya, ko dai an ci banza ne dai aka.
Kuma sauran kwanaki ma sha ɗaya.
A'a, shi bashi fa kamar yadda ake cewa bashi hanji ne cikin kowa da shi. Ko Amurka misali da ta zama dai ita ce ta ɗaya dai akan tattalin arziki a duniya, tana cin bashi.
Kuma ita ce ƙasa mafi
Eh, to abin da ake dubawa shine wai da ka ci bashin nan me kai da shi?
Me kai?
Tun farko ma lokacin da ka ci bashin ya zama maka dole ka ci wannan bashi? Sannan da ka ciyo me ka yi da shi? To duk irin wayannan abubuwan da ake dubawa kenan. Ba wai kawai ka je ka ci bashi saboda wani kuɗi da kuke tunanin ana biyan 'yan majalisa ko ana biyan ministoci da sauransu, ba a so wannan kuɗin ya zamana ya an gaza samu, a je a ciyo bashi don ya zamana ana ba su wannan kuɗi kamar yadda aka saba ba su. Idan wannan ne to kaga matsala ce.
Na'am.
Amma idan ya zamana a'a asibiti ne ake buƙata saboda kiwon lafiya, ya zamana a'a tituna ne ake buƙata saboda amfanin gona su samu sauƙin fita daga gonannaki zuwa kasuwanni, duk zai zammana abu ne mai kyau duk da bashi ne.
Tafiya ta yi sauƙi.
Kuma idan ka duba za ka ga ai ana ƙoƙari ana biyan bashi.
Ana biya ko?
Eh, to ana ƙoƙari ana biya. To idan ya zamana ana iya yin haka sai ya zamana ba wani matsala ba ce sosai. Amma in ya zamana ba a iya biyan bashin nan kuma sai ƙara ciwo kuɗin nan ake yi bashi, to gaskiya akwai matsala saboda muna tara ma ko dai mu a nan gaba ko kuma waɗanda za su zo su biye mana su muke tara ma wannan matsaloli.
Eh, to zai zama. To amma abin da ya ƙara ɗaurewa mutane kai shine a wannan kwanaki da suka rage mai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke so ya yi a cikin shekaru 8 da bai ci musu ba sai cikin wannan kwanaki 10. Kuma anya ba likimo shi zababben shugaban ƙasar ke yi sai ya karɓi mulkin ya juya masa baya ba?
To wato in ka lura shi mutane da yawa sun yi wannan tambaya, me zai sa shekara 8 baka yi duk waɗannan abubuwan ba sai yanzu? Saboda gaskiyar magana shine tun farko lokacin da gwamnatin shugaba Buhari ta zo a shekarar ta 2015, mutane da yawa sun yi zaton zai cire tallafin da ake badawa na ɗanyen mai, saboda idan ka duba tiriliyoyin kuɗi ne Najeriya take kashewa. To amma a lokacin gab da ya shigo gwamnati ai bai ma yadda ma cewa akwai wannan tallafin ba.
Akwai ma wannan tallafin.
To amma yanzu idan ka zo ka duba ba ƙaramin kuɗi ba ne aka kashe a cikin shekaru 8 ɗin nan a kan maganan tallafi na mai. To wannan kuɗin da ake so a karɓa shi ma duk ya shafi maganan cire tallafin na mai ne. To amma mutane za su ce tunda Allah ya kawo ka wannan lokacin to ka bari mana ita gwamnatin da za ta zo ta gani ko abu ne da ita ma tana so ta yi.
To zo akwai.
Wasu kuma suna ma tambaya anya wannan kwamiti na transition na haɗaka da ake tsakanin gwamnati mai tafiya da wanda za ta shigo, anya ko suna taro, suna zama tare su tattauna abubuwa?
To
Saboda da suna yi kila wasu abubuwan ba za a ji su a yanda ake jin su ba, kila za a samu wasu ɗan canji da sauransu.
amma yi su ba.
To amma akwai wani na kusa da shi zababben shugaban ƙasa da ake cewa Bayo Onanuga. Kwanaki ya yi fira da 'yan jarida yake cewa ai su a shirye suke, sun riga sun gama tsara yadda za su yi da abubuwan da suka shafi bashi a Najeriya. To amma bai faɗaɗa zance ba, don haka ba za mu san takamaimai menene suke ganin za su iya yi ba. Amma wasu daga cikin abubuwan da shi zababben shugaban ƙasa fa zai iya yi shine yana iya da an rantsar da shi ya ce wasu abubuwan da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi sai ya sake duba su ko sai ya sake nazarin su kafin a ci gaba da su, ko kuma ma a yanke hukuncin ba za a ci gaba da su ba.
No.
Kamar yadda ka faɗa ba zai soye wasu abubuwan ba yanzu saboda zai zama na kamar ya saka kafan wando ɗaya suna faɗa da shi da wanda zai gada. To kaga kuma ba za su so haka ba.
No.
To.
To mu duba gwamna Matawalle na jihar Zamfara, wanda shi ma dai yana cikin gwamnonin da ba su samu nasarar dawowa ba a wa'adinsu na biyu, amma ya tada ƙura a cikin kwanakin nan, ya hau kan shafukan jaridu inda farko yake ma ƙoƙarin cewa a hana Emefiele, gwamnan babban banki, fita ƙasar waje da sunan karatu domin ya amsa tambayoyin da za a yi masa akan irin badakalar da ake zargin wannan ofishi ko shi babban bankin ya tafka. Sannan yanzu kuma yana kira ga EFCC da ta Binciki manyan mukarraban shugaban kasa Muhammadu Buhari da ma ministocinsa akan wannan badakala. To ba wannan ne ya ba wa mutane mamaki ba, abu ne mai kyau idan aka yi irin wannan bincike, amma shi a matsayinsa na gwamna da ya shekara 8, kamar jifa ya riga da ya shekara 4, ya jifa ya riga ya wuce kansa ne akan EFCC din. Yanzu shi ya bar laifinsa yana hangen na wani, ko dai ya makaho ne ya taka dutse sannan yake cewa a yi gasar jifa ɗin?
To in ka tuna lokacin da gwamnatin Najeriya ta kawo sabon tsarin nan na canza kuɗi, ai shi Matawalle yana ɗaya daga cikin gwamnoni ukun da suka je kotu.
Haka aka yi.
Akan ba su yadda ba. To wasu suka ce ai dama kila yana cikin wanda ake zargin sun tara kuɗi suna nema su sai ƙuri'u da su. Sai kuma wannan tsarin ya zo ya lalata musu sha'ani.
Haka.
To amma kamar yadda ya faɗa, an ba shi lokaci ne, yana da lokaci ne na shekara, wa'adi ne na aiki da aka ba shi ya ƙarasa, in ya so daga nan ya tafi wani karatu ko wani abu da yake so ya yi. Tabbas idan aka ba shi dama ne ya tafi karatu, to zargin da 'yan Najeriya suke na cewa wannan dama akwai rashin gaskiya da ya yi, ana so a ba shi dama ne ya gudu, zai zamana magana mai ƙarfi. To amma kuma ita hukumar EFCC tana da dama ta binciki waɗanda take zargin sun yi ba daidai ba. To su gwamnoni a lokacin da suke kan mulki suna da kariya ta musamman da ta hana a gurfanar da su a gaban kotu, wanda duk ranar da aka ce wa'adin mulkin su ya ƙare, to ba su da wannan kariyar. Don haka ana da damar da za a gurfanar da su ko gaban kuliya ko wani bincike ko makamancin haka. To shi Matawalle abin da yake gaya musu shine kada ku ce gwamnoni kawai kuke duba, fada shugaban kasa ma da ministoci da mutanen da ke kusa da su, su ma ai ba wai ba su da wani laifi ko wani abin da za a iya bincike a kai ba ne, don haka su ma ku bincike su. To amma kuma idan ka duba a zahirin gaskiya, yawanci muna mai da hankalinmu gaba ɗaya, muna mai da hankalinmu mai ke faruwa ne a gwamnatin tarayya, ba mu cika lura da abubuwan da ke faruwa a jihohi ba. Jihohi da yawa kusan suna cin karensu babu babbaka, saboda ko 'yan jarida ma ba wai sun wadatu a irin jihohin nasu ba ne. To shi Matawalle har ma cewa ya yi ai shi kanshi shugaban EFCC ma shi yana da zargin da ake mishi na cewa ya yi abubuwan da ba daidai. To kaga wannan, maimakon ka fito kana ta zargi, ya kamata ne ka kai maganar kotu, tunda ka ce kana da shaida, sai ka kai maganar kotu, kotu ta bincika, ta kira shi ya ba da bahasi, komai a gani, in yana da gaskiya to, in bai da gaskiya kuma ya ansa sunan shi.
To lallai kuwa.
Wannan shine abin da
To a ƙarshe, kafin mu kai ga zagaye na biyu, mu duba wannan rikici na majalisa ta 10 na shugabanci wanda har yanzu da yaƙi ci yaƙi cin yawa, amma a jiya an samu sauyi inda a shi shugaban masu rinjaye na majalisa, wato Honorable Ado Doguwa, ya janye daga neman wannan mukami a inda yake marawa shi Tajudeen Abbas da jam'iyyar APC ke so ya gaji shi wannan Gbajabiamila akan wannan kuduri nasa. Amma har ila yau dai an ci gaba da samun turjiya a majalisar dokokin a wajen neman wannan shugabanci. Haka zalika a zauren majalisar dattawa, har kawo yanzu an gaza shawo kan Abubakar Abdulaziz Yari na wato jihar Zamfara da kuma wannan Orji Uzor Kalu na jihar Abia. Amma ga wata magana kuma da take nuna shi Femi Gbajabiamila ya yi nadamar ma yadda aka yi ya goya wa Tambuwal baya a wato lokacin a shugaba Goodluck Jonathan, wato dai a majalisa ta bakwai. Yaya kake kallon wannan rikici zai kai ga wato kawo ƙarshen wato shugabancin nan na majalisa?
To bari mu fara da na ƙarshe, maganan shi Gbajabiamila da ya ce yayi nadamar marawa Tambuwal baya a baya lokacin da ya zama kakakin majalisa ta tarayya.
bakwai
Wato abin da yake ƙoƙarin nunawa shine ai a lokacin su Tambuwal sun ƙi bin abin da jam'iyyar
ta faɗa
ne suka je. To yanzu shi ƙoƙarin da yake shine suna so abin da jam'iyyarsu ta kawo ya zamana ta kai ga nasara.
Oho, to.
To shine yake tunanin kila fa abin da suka yi a baya ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sauya tsari na yadda neman shi mulkin ma na majalisa yake gaba ɗaya. Shi yasa ya ce yayi nadama.
To.
Kuma wannan ba wai sabon abu ba ne da ya faɗa, ko a cikin littafin da aka rubuta game da shi, ina jin watanni 4 zuwa 5 baya, ai ya fito ya faɗi hakan cewa yayi nadaman wannan abin da ya yi.
Eh, an ambato wannan. To.
To amma idan ka duba kuma, idan aka ce yau akwai matsayi na shugabanci, to fa duk mai ra'ayi yana da dama ya zo ya iya nashi ƙoƙarin ya ga yadda zai yi ya kai ga nasara. Abin da ke faruwa kenan a majalisa. To kamar yadda ake cewa da akwai wata ƙungiya na 'yan takara su bakwai, to kaga yanzu janyewar da shi Alhassan Doguwa ya yi zai zamana sun dawo su shida kenan. Kaga za a iya cewa ƙarfin da suke da shi ya fara raguwa, ko kuma ƙoƙarin da ake na ga cewa an ba su bayani dai sun haƙura.
Ƙwarai.
Kila ko a ce za a baka wannan matsayi, ko ya zamana dai akwai wani matsayi da za a ba su na a biya su na takarar da suka riga suka shiga. To duk irin waɗannan abubuwan shine mutane ke dubawa suke tunanin anya ba zai kai ga an maimaita abubuwan da suka faru a baya ba, kamar lokacin da ita APC ta so wasu su zama shugabannin majalisa, amma aka kare wasu ne daga ba wanda ba wayanda ta zaɓa ba.
A gane. A yi zato ba, eh.
E, to duk irin wannan yana ɗaya daga ciki. To idan ka duba ka gani su Yusuf Gagdi, su Muktar Betara, su Wase, su Jaji suna nan da ita da Miriam Onuoha suna nan.
Wase. Sada Jibiya. Eh.
Wani abin da ke ba mutane mamaki shine idan ba wai sun fito sun fitar da mutum ɗaya ba ne a tsakaninsu, suka ce dukansu za su je saboda suna da ra'ayi, kowa zai je ya takara, to kuma ma sun rasa.
To nan ma tsugune ba ta ƙare. Sun rasa gaba.
E, zai zama na sun rasa saboda za su raba ƙuri'unsu kenan.
Ƙuri'un.
Shi kuma wannan da yake yana da goyon bayan jam'iyya, ba ma jam'iyya kaɗai ba, har tsallakawa suka yi suna samun jam'iyyun adawa, suna samun goyon bayansu. Kaga wannan zai zama ya taimaka mu, saboda ba kamar yadda abin yake a majalisar dattawa ba. Majalisar dattawa ita APC tana da rinjaye, duk da ba wani rinjaye mai cancan ba ne, amma abin da ake buƙata ka zama shugaba ƙaramin rinjaye ne, ko da ƙuri'a ɗaya ne kafi yayi.
Rinjaye. Eh. Oh, shi kenan.
To amma idan ka duba ita majalisar wakilai, to a nan ne ake da ɗan matsala, saboda idan ma aka yi jimillan jam'iyyun adawa, wato da ita PDP da LP da NNPP da sauransu, to sun ma fi yawan 'yan majalisu fiye da ita jam'iyya mai ci.
Na'am.
To.
To idan suka iya haɗa kansu, wanda zai yi wahala, za su iya canza tsarin abin da ita jam'iyya mai ci take tunanin za ta iya wanzarwa a majalisa.
To.
To amma da yake kamar yadda na faɗa, su waɗannan da APC ta marawa baya ta nuna cewa da su take so a yi, suna nan suna ta ƙoƙarin samun goyon bayan waɗannan jam'iyyun adawan, har suka fito da wata ƙungiya wai ita Joint Tax. To a wannan Joint Tax ɗin ne suka samu yardan yanzu da goyon baya na shi shugaban majalisa na yanzu, wato Honorable Ado Doguwa.
Doguwa. To watakila dai a ƙarshe babu makawa kila dai zaɓin jam'iyyar ne za ta iya cimma nasara a duka majalisun biyu.
Eh to idan dai ba wani abu ba ne muhimmi ya zo ya canza, misali idan su kaman a majalisar wakilai wayannan mutum bakwan da suka fara suka haɗe waje ɗaya, to kila suna iya canza abin.
Duk suka haɗe waje guda.
To amma kaga hatta tsarin da za a bi wajen zaɓe ma duk zai iya taimaka ma wanda ita jam'iyya ta nuna da shi take yi, saboda bayani ne da zaka tashi ne ka kira sunanka ka faɗi wanda zaka kake marawa baya. Ba wai abu ne da za a yi cikin sirri ka ce fatin ka duk da ba abin da jam'iyyar ka take so kana iya zaɓen abin da bata sani ba. Sun riga sun canza wannan tsarin da daɗewa tun lokacin da gwamnatin shi Gbajabiamila yanzu, ina jin bai kai wata 2 ba da zama kakakin majalisa, suka canza wannan tsarin da ya zama na wajen zaɓe ana yi ne kusan keke da keke, ba wani ɓoye-ɓoye.
To Allah kyauta.
Allah ya sauke.
Ina ga mu je ga zagaye na ƙarshe, Fa'iza, don mu ji muryoyin masu.
To masu kallon, fatan kuna bibiye da mu a cikin shirin, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda daidai nan za mu je ga zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV sabuwar.
To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda a daidai wannan gabar za ku bugo domin tofa albarkacin bakin koyon sharhi akan labari da ya ɗauki wato hankalinku. Barkamu da dawowa.
To barkanmu da dawa, edita. Ga ma kira na farko, kamar da yadda aka san ka'idojin ba sai mun sake maimaita ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Umar Gombe, kai da abokin aiki Malama Fa'iza, barkanku da safiya.
To barka ka dai.
Barka ka dai.
Babban edita, barka da safiya.
Barkanmu.
Yana jin.
To kai tsaye ni suna na Awal Abbas a Fadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To sai yau aka kammala zaɓuka ko?
Eh, a'a, a zaɓuɓɓuka an kammala, an riga an kammala zaɓuɓɓuka, sai dai zaɓuɓɓuka sun zo da wa'insu kallullukan abubuwa ne wanda mu mun rasa gana.
To barka da dawa, muna maka fata alheri.
Yauwa. To ai Umar Gombe, ai kullum ina tare da ku, ai kiran wayan dai aka dan je daga ba, amma dai an dawo dai bakin daga yanzu, ba gudu ba da.
To masha Allah, bismillah.
To ƙwarai edita yayi batutuwa masu kyau, Allah ya saka ne da alkhairi.
Amin.
A ni barin kalli Umar Gombe magana ni kaina a to ni yanzu a misali ni yanzu ni ma Umar Gombe ai ni ina ganin to tunda dai an ce ga wanda ya ci ko ma dai ya cin ko bai ci ba, ai ina ganin ba wanda dama za a kira dai a ce a yi ma murna ko a ce a ji ya za a yi a ji yadda za a tafiyar da gwamnati kamar su Amerikan da wasu abubuwa. Tunda dai muna kallon zaɓen, zaɓe ne wanda ya zo akwai duhu duhu a ciki sosai, yawa zaɓen ba haske a ciki, duhu ya yi a cikin zaɓuɓɓukan Najeriya. Amma mu 'yan Najeriya abinda har kullum mu yanzu muke magana iri na ni abu ɗaya Umar Gombe, adawa an yi adawa, yanzu muna maganar cewa wanda za su kawo mana ci gaba dukkan da PDP da irin da kowaye, muna maganar kishin ƙasa ne, ya za a yi ƙasa ta ci gaba, shine gaskiyar magana. Ba yawa to mu yanzu abin da muke addu'a, wannan gwamnati ne za ta tafi ta ɗanɗana mana kuɗin mu ba mun ga abubuwa kala kala, ta bar munanan tarihi wanda abubuwa ma ba daɗin faɗa. Amma gwamnati mai shigowa muna mata kyakkyawan zato. Mu abin da muke magana, in dai mutum ya yi daidai, mu ba irin wannan adawan ne makauniya ba. Muna roƙon Allah gwamnatin za ta shigo, Allah ya ba ta iko ta yi abin da ya kamata. In ka in za mu yi ta ko ba ta yi ba, to fa adawa na nan. A gurguje Umar, bari kalli dambarwa. Ni yanzu abin da akan maganar Godswill Akpabio na zaɓe. Umar Gombe, ina mamaki a ce mutum irin Godswill Akpabio a ce shi ne za a zaɓa mana a matsayin senate leader, wai APC ta ce ta zaɓe shi. Umar Gombe, akwai zarge-zarge na cin hanci da rashawa a kan shi. Akan ministan da ya na Niger Delta akwai abubuwa da yawa da aka wasu wasan kwaikwayo na ba da na kuɗi. Kuma yanzu a ce shi ne muhimmancin majalisa, a ce kuma shi ne zai jagoranci majalisa. Gaskiya tsakanin da Allah, APC ba ta yi Tunani ba ko ba taimaki 'yan Najeriya ba. Amma mu mutanen birnin Zaria, in ka fa majalisar wakilai, to mu muna cikin farin ciki, saboda yau dan mu Abbas Tajuddin shine aka zaɓa, kuma duk da jam'iyyar mu ba ɗaya ba, amma tsakani da Allah mutumin kirki ne, kuma muna da kyakkyawan zato. Allah ya taya shirgo, Allah ya bashi, Allah ya taya shirgo, ya ciyar da Najeriya gaba ɗaya da jihar Kaduna da birnin Zaria. Da fatan za ka tashi lafiya. Awal Abbas a faɗa daga birnin Zaria. Na gode, ka tashi lafiya.
To madalla, Awal Abbas a faɗaɗa kenan wanda ya batan dabo amma ya dawo yanzu. Bari mu je ga mai kira na gaba akan dai wannan wato sharhi na wannan rana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan kiran mata tafi.
Alaikum assalamu wa rahmatullah.
To masha Allah.
Umar Gombe da Malama Faiza da babban bako, na muku barka da safiya.
To barka ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne, Jasper a Kwantagora.
To Alhaji Abubakar, barka da shigowa.
To alhamdulillah, Umar Gombe, za a gane abin da muke nufi da siyasar da muke bugawa a yanzu. Ba wai adawa muke ta ko kayi abu mai kyau mu ce baka yi ba, bai yi daidai ba.
To.
Ni magana na gaskiya, abin da Atiku Abubakar ya faɗa, ni ban goyi bayan abin da ya ce ba. Saboda ai ko ta halin kaka ita Amerika ai uwa ne. To yanzu inda shi Atiku Abubakar ya ci, ya goyi bayan idan Amerika ta ce za ta dafa mashi a tafiyar da Najeriya a ci gaba, ya yarda da haka. Amma idan wani ne shi ne, to wani mai manyan Najeriya ma dai suke ni na tukun. Yana da kyau manyan Najeriya muna biyar su, yana da kyau su riƙa abin da ya kamata. Bai kamata a ce don ba kai ke yi ba, ana magana akan ƙasa ne wa. To yana da kyau mu ta yi mana fata alkhairi kuma ta riƙa mana ga abin da suka gagara iyawa. Allah ya taimake ta a kai ƙarshen wannan abu.
E, ita gwamnatin Amurka ta ce za ta taimaki Najeriya ta cimma manufofin tsaro da tattalin arziki, shine abin da ta ce.
To ka gani Umar Gombe, duk wanda ya ce zai kushe haka, shin don Allah ya za a yi mu ji daɗin haka? Ko da ba za su yi ba, ko dai faɗa suka yi a baki, mun ɗauka dai fatan alkhairi ne suka yi muna. Tunda duk wanda ya ce mu zauna laya, wala ba mu ganin kamar shi. Magana domin Allah, saboda haka ya Atiku Abubakar ba magana da ya kamata ya mai da martani ba ne, ko ya ce abin da ta faɗa bai yake ba. Da abin da ya kamata ce, to maganar da suka faɗa Ubangiji Allah za su cika. Tunda nan inda aka yi so kamar ga gwamnati da ta wuce, don kamar ta wuce, ai ita ma Amerika ta ce za ta taimaka mata, taimakon ne ma ka sani inda. To ka ga kamata su da suka sani, suka san harkokin tsaro da na mulki, su ginta wasu sharuɗa da ya kamata a ce Amerika ta ce dangane da Najeriya, amma ba ka ce wai baka ji daɗin haka ba. Ina muku fata alkhairi.
To ɗan Hausa, muna godiya ƙwarai da gaske. To kiraye-kirayen suna tafiya yadda ya kamata. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ma ina jin ta katse, bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. To yau kamar muna da tangardar waya ne, ko daga gare mu ne ko daga can ne. Wa alaikum salam.
Haji Umar Gombe, barka da safiya.
Barka ka dai.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To masha Allah, kana magana da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Kaduna.
To Malam Habu, barka da shigowa.
Eh, to kwana biyu Umar Gombe ba mu
Wallahi tun kafin zaɓe ina jin rabonka da bugu waya da
Wallahi ban ɗan tattaki ne ƙwarai da gaske. To ina ma wani tashar Kaftan fatan alheri, fatan Ma'aikatanta suna cikin ƙoshin lafiya.
To muna godiya. Alhamdulillah, muna godiya ƙwarai.
To ni dai na ji bayanai da aka yi. To ya kamata dai a ce shi wannan ɗan takara na PDP na shi Atiku Abubakar. To ni dai tun da dai zaɓe ya riga ya zo ya wuce, to ya kamata a ce dai tun da dai haɗin kai ake nema misali ga ita ƙasar gabaki ɗaya, to ya kamata a ce a zabura kuma a ƙara barin shekara 4 ga abin da Allah kuma zai yi. Ya kamata a ce ya goya ma wannan gwamnatin baya, cewa ga cewa ta samu nasara a kai, kuma an kyautata ma talaka, kuma talaka sun sami sassauci akan waɗanda suke fama da shi daga ciki. To amma da a ta cewa ana ai kaza ai kaza, yanzu kamar wani abu ne kuma wanda yake wanda zai shi dan shi kan shi sabon shugaban kasa hankalin shi ba zai kwanta ba.
Gaskiya ne.
Eh, ina ma tashar Kaftan fatan alheri, Allah sa ku tashi lafiya daga Habu Oga ne kantin sauƙi daga jihar Kaduna.
Amin summa amin,
To Malam Habu Dabai, muna godiya da wannan kira naka. To kiraye-kirayen da ya kamar yadda muke yabawa yau ana kira din ba tare da cin mutunci ko ta da hankali ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Muna bismillah. To.
Ina jin mun rasa wannan kiran ma, bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah, muna jinki.
Wa nake magana?
Yawa, bismillah, muna jinki yanzu.
Ina ne kira, suna na Khadija Ahmad.
Daga ina?
Daga Kano.
To, Malama Khadija Ahmad daga Kano, barka da shigowa.
Na gode.
Kin ji sharhi?
Ina mota ke magana ta ce dan ara.
Ina jin bata ji akan abin da ake tattaunawa ba, amma dai akwai ƙarancin shigowar mata gaskiya a cikin shirye-shiryen namu na sharhin jaridu. Ni dai kusan tun da na dawo ban ji wato mata suna taka rawa a cikin wannan shiri ba, amma watakila nan gaba za su iya shigowa. To, ga dai lambar akan akwatin talabijin ɗinku kamar yadda aka saba, a kira domin a bada gudumawa ko tambaya ko wani ƙarin bayani dai a cikin wannan maudu'i da edita ya taya mu wajen fashin baki akan su. To, ga wani kiran kuma, bari mu ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, muna tare da kai. Bismillah, da wa muke tare? To, ina jin shi ma wannan wayar tasa ta shiga. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, muna tare da kai.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Mai magana Sani Muhammad daga nan Karmo, Abuja.
To, Sani Muhammad daga Karmo, barka da shigowa.
To, babu shakka kasancewa da yau ba ni tare da ku, ban san abin da ake tattaunawa ba saboda ba wuta a ɓangaren namu.
Oh, Allah sarki, Allah sarki.
Abin da za a yi sai muku fatan alheri.
To, muna godiya.
Cewa dai muna tare da wannan TV 100%.
To, muna
To, muna
Muna goyon bayan ci gaban shi.
To, muna godiya. Amin, amin. Malam Sani ya ce bai saurari abin da muka tattauna ba na ƙarshe ba, lokaci ya To, bismillah. Salamu alaikum. Takila wannan zai zama kira na ƙarshe. Bismillah. Hello. To, ina jin kamar tunda muna gaggauta tafiya shiri, a kira na ƙarshe ne wannan, ina jin za mu ɗauki wata lambar, wannan ta kasa tafiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina ga duk mun rasa.
To, don mun rasa waɗannan kiraye-kiraye, mun so dai mu ɗaga kira ɗaya kafin edita ya karkare mana wannan shiri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, san makal in ji bare bare ji Kanuri. To, edita, ya kaji kiraye-kirayen da aka yi a cikin waɗannan mintoci? Akwai manya-manyan 'yan adawa guda biyu da suka yi kira, da Awal Abbas a faɗaɗa da Abakar Ɗan Hausa, amma duka sun yi maganganu waɗanda suka wato nuna kishin ƙasa. Me za ka ce akan kiraye-kiraye?
Gaskiya na ji daɗin wannan magana yadda suka yi, saboda kamar yadda suka faɗa, ai adawa ba wai hauka ba ne ko ƙiyayya. Ana yi ne saboda abin da ake sa ran zai zama mana ci gaba a matsayinmu na ƙasa guda ɗaya. To, kaga wasu za su ce a'a, ai in dai aka ce kana adawa, to duk wanda ya kai ga nasara, in dai ba wanda kake so bane, to kawai kai ba za ka ga wani abu mai kyau tare da shi ba. Kullum kana nan kana neman me yayi ba daidai ba dan ka samu ka yayata. To kaga duk wannan in ka duba ba inda zai kai mu. Amma shi mai kira na ƙarshen nan da ya magana na bai so a ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi wannan magana ba, gaskiya ne. Amma kuma a matsayin shi na ɗan ƙasa, doka ta ba shi dama abin da bai yarda da shi ba ya je ya nemi wannan in shi a kotu, kuma abin da ya ƙoƙarin yi kenan. Yanzu kotu ita ce za ta yanke hukunci ta ce a abin da ya yi yana da dalili ko bai da dalili. Idan ta ce yau zaɓe ya yi, shi kenan. Idan ta ce kuma a'a, kamar yadda ya ce zaɓe bai yi ba, ko yake neman ma a ma rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa, ya zo ya kai ga ya ci nasara, kaga ai akan ce dama a rashin ta yi akan ba ara.
akan ba
Sannan kuma shekara 4 fa Ba kwana 4 ba ne.
Na'am.
Ba kowa ba ne zai iya haƙura ya ce yanzu za ka yi ta haƙuri, ka yi ta haƙuri, sai bayan shekara 4 ka sake takara. Ba kowa yake da wannan haƙurin ba.
Shi ma babu tabbacin za ka yi nasara.
Amma kamar yadda shi Atiku yake da dama ya je kotu, to ita ma fa Amurka tana da dama ta faɗi abin da take ganin yayi daidai da abin da take tunanin shine zai taimaka wa ƙasarta. Wannan shine, kowa yana da dama ya yi abin da ya dace matsayin ba madaman dai baka tsallaka doka a yanda kake bin naka kadin ba.
Na'am. To muna godiya.
Ina jin kamar sai mu naɗe tabarmar shirin a haka.
To edita, muna godiya.
To na gode sosai ne.
To masu kallon mu, a daidai nan za mu jalin zamun na yau Alhamis, sai kuma gobe Juma'a da misalin ƙarfe 9 za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, da fatan kuma mun ilmantu da wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu ne, wato babban edita na jaridar The Deadline, Malam Nasiru Lawal, wanda ya taimake mu wajen wannan fashin baki a wannan safiya, sai kuma ku da kuka bugo daga sassa daban-daban kuka ba da taku gudumawa a cikin wannan shiri, sannan kuma ma'aikatanmu na sashen Hausa, musamman Mr. Emmanuel da ya naɗi wannan shiri, sai kuma a Mr. Bright wanda ya sada mu da ku. To duka duka a nan muke ban kwanar, sai kuma gobe Juma'a, wato rana ta ƙarshe a cikin wannan mako, don jin mu ɗauke da wani sabon shiri na sharhin jaridu. Mu kwana aya mu wani lafiya. Ma'asalam.